Kallo sauran mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa daidai wannan lokaci, musamman a wannan shirin mai tarin albarka, anda muke zakulo muku taurari ko kuma waɗanda suke nan a kusa a cikin al'umman Hausawa na duniya. Sai dai yau muna tare da mai martaba ne kuma Profesa Alhaji Uba Abdulrazak, ɗaya daga cikin manyan kusoshi a duniyan Hausawa, kuma wanda yake da huluna daban-daban. Na farko dai yana da wata hula wanda ya kira shugaban ƙungiyar maganin baƙaƙen fata na ƙasar Kamaru a ɓangaren Atraza. Wannan ƙungiya ya jima da ita sama da shekara 40. Profesa kuma mai martaba shi ne khalifa na zaman lafiya tun da aka samu matsala na hare-haren Boko Haram a nahiyar mu ta Afirka, musamman ƙasar Kamaru da ƙasar tarayyar Najeriya, Chadi da kuma ƙasashen Nijar. Aka ba shi wannan hular daga can ƙasar tarayyar Najeriya ne yadda zai yi ya wanzar da zaman lafiya kuma ya nuna wa al'umma mahimmancin zaman lafiya a duniya gabaki ɗaya. Har yanzu dai mai martaba ɗin yana da waɗansu huluna daban-daban, sai dai a 'yan kwanakin nan huluna guda biyu ne suka sake hawa kansa. Shine shugaba ko kuma sarkin maganin gargajiya ko na maganin Hausa na ƙasashe daban-daban, wanda aka naɗo shi daga can ƙasar tarayyar Najeriya. A nan ne aka bashi wannan kandiri da kuke gani a hannunsa, wanda ya zamanto shi ne sarkin maganin Hausa ko na gargajiya an da muke faɗa a ƙasar Kamaru, Chadi, Gabon da kuma ƙasar Afirka ta Tsakiya. Shi da mai martaban ya sake samun wata hula wanda yanzu haka shi ne mai anguwa na musamman a birnin cinikayyar ƙasar Kamaru, Duwala, musamman a anguwan Hausawan, amma Kadebe, an da yanzu haka a 'yan kwanakin nan aka naɗa shi a wannan matsayi. Kuma naɗin ya fito ne daga hukumar tsare-tsare na gudanar da mulki na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, amma a yankin ƙaramar hukumar Duwala ta biyu, wanda sai da magajin gari da kansa da kuma sarauniyar wannan anguwan suka zo suka naɗa masa ko suka bashi wannan matsayi, inda za ku gan shi a wata hula ta daban. Wannan hular za ku ga cewa ya fito a cikin kaya ne na wanda yake kama da kayan 'yan sanda ko kuma sojoji. A nan ƙasar Kamaru haka ake yi wa mutum naɗi idan da ya samu wannan matsayi na zamantowa mai anguwa, yana da bakin faɗa a ji a gwamnati kenan. A gwamnatance aka yi masa wannan naɗin. Insha Allah za mu zo kuma da waɗansu huluna daban-daban wanda za mu yi hira da shi mai martaba ɗin, Profesa Uba Abdulrazak. Profesa, salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka Malam Awal, barka kuma da zuwanku Bakandamiya TV.
To madalla, wannan tasha ta Bakandamiya takan yi tattaki zuwa wajen waɗanda suka zanto suna da bakin faɗa a ji, musamman masu gwagwarmaya, masu neman ci gaba, wanda suke tsaye akan kafafunsu, matasa waɗanda kuma ake alfahari da su a cikin ƙabilan Hausawa na duniya. Kana ɗaya daga ciki, mai martaba. Na yi kuskure a can da na ce maka profesa, don a wannan wajen a fada muke. Mai martaba, wane ne profesa ko kuma wane ne Uba Abdulrazak? A ina ka fito, daga ina kake, kuma ina aka dosa?
Na'am, ina muku godiya, kuma ina gode ma Allahu subhanahu wa ta'ala, kuma ina gode ma iyayena da suka bani tarbiya, da kuma malamaina da suka nuna mana addini da kuma tarbiya. Kuma na gaida duk 'yan uwa da abokan arziki, musamman ina gaida mai martaba Sarkin Daura, Ina gaida shi da kuma mai martaba sarkin maganin gargajiya na Hausa, Abdulrazak Ture, musamman sarkin Daura, Umar Faruk, Dr. Umar Faruk, da wannan masarautan a ƙarƙashin masarautan Daura, inda dama can aka ce can ne tushen Hausa. Muna gaida su domin Allah ya ba ma sarkin Daura fasaha, ilimi, domin mu tada al'adun Bahaushe. Daga yaren Hausa zuwa al'adunmu da aka watsar.
Wanda aka samu da shi ko?
Yawwa, wanda aka samu da shi, amma a tafiya shi aka watsar. To yanzu a ƙarƙashin wannan masarautan muna rayar da al'adu, musamman maganin baƙar fata, gargajiya, maganin Hausa, al'adunmu, sa alkebba, gare, yin maganan Hausa. Kuma muna gode ma shugaban ƙasar Nijar da ya tsara Hausa shine magana da za a yi a kundin ƙasar Nijar.
A hukumance ko?
A hukumance.
Mai martaba, kafin ka samu wannan matsayi, a ina ka yi karatu?
Na'am, na gode maka Malam Muhammadu. Na yi karatu dai a nan Kamaru, a ƙauyenmu da ake kira Bunda, a can ƙasan kudu ne. Mun yi karatu a can, kuma ni mahaifin garin da ake kira Banwai. Ko mun yi primary, secondary, muka yi university duka, har na je ƙasan abin nan, Belgique. Yawwa, a Liège. Na ƙara kuma karatu na koyo.
A wani ɓangare? A wani ɓangare?
A ɓangaren bincike, kaman na ɗan sandan ciki, leƙen asiri, musamman kaman abin da muke kira criminologie da balistique. Ban san ya zan gaya maka da Hausa ba, criminologie nan.
Wato kaman aiki ne na ta'addanci.
Kamar idan an kashe mutum.
Aikin ta'addanci kenan.
Yawwa, idan an kashe mutum, mun isa mu bincike mu ga wa ya kashe shi.
Me dalilin kashe shi, waye ya kashe shi, a ina aka kashe shi, yaushe ya mutu?
mutumin Gajere ne ko dogo ne. Ka san idan an harba harsashi dai, to ana gane valeur angulaire. Za a gane wanda ya kashe nan dogo ne ko gajere. Za a ɗauki ma tafin ƙafan mutum za a auna.
Haka.
Yawwa, to ka gani, to irin wannan ne da muka yi karatun ɗin muka dawo. To she ana cikin neman waɗanda za su yi tsaro a fadan shugaban ƙasa Paul Biya. Année 86 ɗin dai.
A shekaran
Yawwa, idan ka san da ake kiransa nan Stéphane Biatcha. To duk abokanin da muka yi karatu da su ne. Kaga shi ne ma ɗaya a lokacin ɗin ina nan, mai kaman garde corps na shugaban ƙasa. To shi ne muka Yawwa, kaga ina aiki da matan shugaban ƙasa, duk mutane ne da muka yi irin wannan makarantar.
Dogarin shugaban ƙasa ko?
To ni nawa she kasance iyayenmu malamai ne, suka ce a'a, a tsabiyanmu irin bincike hakan nan ya zama tonon asiri, kuma Islama bai yadda a tona ma ɗan uwa asiri ba. Ka gane ai. To shi ne yanzu wannan sanin ɗin shi na saka a sanayyan magunguna na gargajiya. Na ce da in nemi tonon asirin ɓarawo ko waye kisa ko waye kaza, zan bincike in ga ya ake kama maita, maye. Ka gane ai? Ya ake kama, ya ake warkar da cuta kaza, don duka abin da yake addaban ɗan adam ne. To kaga she na shiga kuma bincike daban-daban. Ba irin karatun da ban yi ba a bayan fage. Na bi ma mayun waɗanda suke asiri, manyan asirai, na ga yanda ake, sun nuna mini. Na bi masu magungunan gargajiyan, dama can gadonmu ne. Na bi inda ake buga hisabi, ramli, dama can gadon gidanmu ne. Su hisabin da ake ce duba kaza kaza, duk na binciko har na ga cewa ma duk waɗannan sanayyan ɗin abubuwa ne na taimakon ɗan adam da Turawa ma suka sarrafa. Na karanci ma na Turawan. Shi ka ga yasa za ka ga kayan Turawa na wajenmu duk hakan ɗin ne.
Ya Allah ya sa kuma a cikin wannan binciken ƙwaƙwalwa na ya buɗu, na ƙirƙiro littafin da ake kira Rasus Therapy. A 2000 kenan, 2000. To da na je aikin umra, farkon umra na, to a nan ne na roƙi Allah gindin Ka'aba, na yi ɗawafi, na ce, "Ya Allah, ka bani fasaha da zan ƙirƙiro abu." To sai na yi Rasus Therapy, cewa ilimin bincike asiri ga abin da ya shafi rayuwar ɗan adam, magunguna ne, sha'anin aljanu ne, sha'anin zamantakewa ne, na yi ta waɗannan karatun kuma.
Me baka sha'awa ka yi? Me baka sha'awa ka taɓa wannan shashin? Bayan ba ko iyayenka sun ƙi da sauransu, wani sha'awa ne?
Abin da ya ban sha'awa, domin na tarar iyayena malamai ne. Malaman gargajiya, malaman Kur'ani, ana rubutu, ana sha, ina son ga me a bayan rubutun. An rubuta abu zahiran ka gani, to me a ciki yake warkarwa? Ka gane ai. Duk mun yi binciken, mun gani a rubutu harafi ɗaya ina da lada 10, a lada 10 nan me mai warkarwa a ciki, duk mun gani. Har dai idan an baka ko rubutu ko kuma wani ganye ma, an san a lokaci kaza za a je a tsinki ganye kaza, da akwai lokacin mustajaba, da akwai lokacin sa'ida da nahisa, duk mun karanci wannan. To kaga duk wannan karatun ɗin ne. Sai maimako in soma bin ɓarayi ko kuma waye kisa, na ce to gara in bi, in yi bincike a abin da ya kewaye mu a univers, a magunguna, me zai iya cin illan ɗan adam. Kaga a nan ne, insha Allah, har yau kuma muna ciki, muna kuma ci gaba.
Mai martaba, gashi ka zama khalifa.
Na'am.
Me yasa aka ɗora ka zama khalifa?
Yawwa, khalifan nan yadda ka gani, domin muna lokacin da Boko Haram ta ɓallo kai. Kaga suna ta wa'azuzzuka, suna ta nuna cewa Islaman nan a shige ta da ƙarfi, Allah ce wanda ba musulmi ba a kashe shi. Ka gani? To shine mu kuma bayan kuma mu musulman ɗin ne, muna hulɗa da Turawa. Ya kasance Turawan sai suka soma baya-baya da mu. Sai yanzu na shiga lacca, abin da ake kira conférence. In haɗa Turawa a babban ɗaki, in yi musu wa'azi na zaman lafiya, in yi komai da komai. Yawwa, in kira su manyan mutane kamar babban liman Duwalan nan, lokacin ma da Misira sabo-sabo, da kuma wannan, ya ake kiransa, limamin Port nan,
Imamu.
Imamu. Kaga mun yi ta lacca a salle de fête d'Akwa. To kai ana nan matasa, ni nake biya mu nuna cewa Islaman nan gashi nan. To kaga a nan ne gwamnati kuma ake kira na da wannan sanin da na koya na leƙen asirin nan. To kaga muna lacca, muna magana, muna nuna cewa Islam ba haka ba ne.
A ina ka samu matsayin khalifa?
Matsayina, alhamdulillah, ina gode ma shugabanmu shi Muhammad Abdullahi, shi ma a Abuja yake da zama. Shine shugaban ƙungiyarmu na yaƙi da Yawwa, da kuma zaman lafiya a duniya.
ta'addanci.
Organisation Mondiale Islamique pour la Paix et contre le Terrorisme. To, insha Allahu, shine da ya ga gwagwarmayan da muke yi, ya zo nan wata muka kira shi wani lacca. To shine sai ce, a ga ƙungiya, gara mu shiga na yaɗa addini, na nuna cewa addini ba ta'addanci ba ne.
Har yanzu ana wani aiki?
Har yanzu, har yanzu. Kakan ganni a waɗansu tasha ai muna wa'azi, muna cire waɗansu rawanin muna saka na kalifanci. To, kaga muna wa'azi, muna nuna da Faransa cewa gashi, gashi, kaga kuma bayan wannan waɗansu na jin Islamin sosai, waɗansu na cewa ashe abin nan gaskiya ne. Ina sane akwai tafsirin da da nake a masallacin mu a can village. Farkon da na kira wani babban, ya ake kira, fara, ya ake kiransu da
Wato wani malamin coci ko?
Yawwa, babban malamin coci da ya zo aka yi wa'azi, aka yi komai, shi ma ya tashi ce, eh, gaskiya. A gaban musulmai 'yan uwanmu.
To ka ga wannan lokacin, Malam Awal, da yawa a nan Duwala sun kuce. Suka ce, akwai wani profesa ya kira ma mutanen coci sun shiga masallaci. To ka ga shigan wannan maganan da ya faɗa, wallahi da yawa a cikin 'yan uwanmu musulmai suka ce, eh, mutanen nan suna son zaman lafiya. Wanda muka faɗa ya tashi ya ce, gaskiya addinin ku nan gaskiya ne. Don abin da ka faɗa a Kur'an nan shine a Bible. Mu duka 'yan uwa ne, ban da za mu bi mu yi yaƙi. To shi yasa tun daga ranar zan fita da wannan faran muke fita da kuma mutanen coci da kuma abin nan, da kuma musulman ɗin. A musulman ma, Malam Awal, ɗaya ne wanda zan ce ina yaba masa, Alhaji Abubakar Labaran.
Dauda.
Yawa, Dauda. Ka ga da shi muke ta gwagwarmayan ɗin. Mu faɗi mu tashi. Kai, akwai ma inda aka yi ta zagin mu. Wata mun yi wani taro, muka taya da mutanen Kristan daga Shell New Bell har zuwa babban masallaci, muka haɗu, muka yi wani babban taro na zaman lafiya. Amma idan na gaya maka musulman da suka halarci wannan taron ba su fi 10 ba.
To me a bayan abin da kuke?
A bayan abin nuna zaman lafiya, nuna zamantakewa, nuna cewa musulmi da kowane jinsi ɗaya ne, don Allah ya ce ya halicce mu maza
da mata.
A cikin mace da namiji, domin mu san junanmu. Domin mu Yawa, ya yi mu kabila da kabila, harce da harce, domin mu san junanmu, ba domin mu yi faɗa ba.
san junanmu. Kuma kabila kabila ko?
Kuma a cikinmu dukan nan, ko da kana sallah lokaci biyar, Allah ya ce wanda ya fi kusa da shi mai taƙawa, mai tsoron Ba wai sallah ko shi Allahu Akbar.
Allah. Ko? Wa ke ba ku kuɗaɗen da kuke yin waɗannan ayyuka?
A'a, ba maganan kuɗi ba ne.
Ka san duk wani abin da za a yi, dole za a sa sai kuɗi ya shigo ciki.
A'a, kai,
haka kawai kuke, haka kawai?
A'a, haka kawai muke fi sabilillah, kuma muna gode ma Allah.
Shine nake tambayan mai martaba.
Na'am.
Wa yake ba ku, domin ba za ka ga dole fara wa duk wanda ka gayyato, malamin coci, duk wanda ka ga ka haɗa wajen. Ai ba za ku yi haka kawai ku tashi haka kawai ba.
A'a, kai ma Awal, idan na gaya maka gaskiya, wani sa'i mu muke cire kuɗi a jikinmu. Ni nan ba zan gaya maka hidiman da na yi ba. Kafin mutum ya ce ya soma wa'azi a fursunan Duwalan nan, ni na soma wa'azi.
Za mu zo wajen.
Kana ji ai?
Za mu zo wajen.
To shi nake gaya maka abin Allah, kada ka ce za
Shi ne nake so, kuɗinku ne kuke sakawa ku yi aiki da shi.
Yawwa.
Maganan kenan. Domin uwar ƙungiya ko ba ta ware muku wani kuɗaɗe na musamman domin ku yi aiki. Haka ne?
A'a, ba ta ware komai.
Ka shigo maganan gidan yari ko kuma gidan maza ko gidan fursuna ko?
Haka ne.
A nan ma ka taka rawar gani.
Haka ne.
Wajen yadda kake zuwa ana wa'azuzzuka, kuma ana musuluntar da waɗanda ba musulmai ba.
Haka ne.
Ana kai musu ɗan abincin da za su ci.
Ƙwarai.
Wannan kuma ya baka sha'awar yin wannan?
Yawwa ma, ka ga abin da ya ban sha'awa a shekara
1900.
1900 da za mu ce
90?
Yawa, 93.
Ya, 93.
Da uku. Ka gane, a lokacin nan mun soma bincike da yawa a sha'anin Islama. Na haɗu da waɗansu manyan malamai, musamman Sheikh Umar Sumare da Abdullah da malamina Sheikh Muhammadu Fall.
Duka waɗannan Mutanen Senegal Da kamar Mali ko?
mutanen Senegal ne. su suka koya. Yawwa. Bayan wannan da kuma wani Balarabe, Abubakar, limamin masallacin Paris a Faransa. Muna hulɗa da shi, na turo min littafi. Muka shiga imani, na shiga wani, ya za a faɗa, wani aƙida mai ƙarfi.
Aƙida.
Wani aƙida mai ƙarfi, na ce maka, da na shiga aƙidan ɗin, a masallaci muke kwana. To ka gan da na fito cikin aƙida, sai na ga cewa duk abin da mutum ya mara a duniyan nan banza ne.
Zai iya ba da shi kawai kuma ya zama.
Za ka mutu kamar yanzu ne, don an nuna mana mutuwa da shi muke tafiya. Ka gane ai. To da na zo a Wani abokina, yadda ake faɗa, ɓarawo. Ɓarawo ne shi, satan mota yake. Muna nan matasa lokaci. Amma shi satan mota yake. Har iyayensa suka kasa, suka ce in yi mishi aiki ya daina sata. Na yi mishi aiki har ya musulunta. To wata rana ya je sati ƙatuwar mota a cikin gari. Ya je sayar da mota, shi aka kama shi, aka saka shi a nan fursuna. Aka saka masa sarƙa, lokacin aka kama ɓarawo ana sa masa sarƙa wuya da ƙafa.
Babban ɓarawo kenan.
Yawwa. Na je na gan shi ya rame a cikin sarƙan nan, na yi ta kuka don ban taɓa ganin wahalar ɗan adam ba. Na yi ta kuka a fursunan nan na fito. To daga nan ne na tambayi régisseur na wannan lokaci, sunansa Metuge. Na tambaye shi takarda, ya ban izini. To ko yaushe in je in musu wa'azi, in kai abinci. Duk ɗan kuɗin da yake da shi a banki ma na cire. To.
Da lokacin kana buƙatar ka, kana ganin ka kamar
Lokacin ɗin ba ni da charge, nake gama sabo-sabo da na aure ne ma. Ka gane ai, na muka je ina wa'azi kowane Juma'a. Har dai na je Juma'a duk. To she wata rana, Malam Awal, tambayan ka nan ya kyau. Muka ga a fursunan Duwalan nan shadda bayan gidan fursuna dab ƙofar masallaci yake. She muka tambaya za mu yi aikin wannan shadda. Za a zo a yashe, a kwashe komai, a gyara musu masallaci. Aka ba da izini, régisseur ɗin ya ba da komai da izini. Muka zo muna neman kuɗin taimako, ni da Alhaji Abubakar Labaran, ina da rai yanzun nan, ko ka kira shi zai gaya maka. Muka yi ta tambaya a cikin Duwalan nan, duk manyan mun nan. Kai waɗansu ma suka ce za mu je mu ƙara za mu je mu ƙara ma 'yan fursuna sata, ƙarfin sata ne.
ma,
Allah zai maka maganan gaskiya, Allah ya ji kansa, wani Muhammadu Rabi'u ya rasu, Allah ya ji kansa, shi ne cire jaka 100. Muka je port, ya cire jaka 100 ya ba mu, ni da Alhaji Labaran. Muka da muka je gidan cocin nan cathedral, muka samu akwai wata musulma, ita ce secrétaire. Ta ce mana, ai ita musulma ce amma a coci take aiki. Ta kai mu ɗaki, ta haɗa kaya zai yi buhu 5 ta ba mu. Ka gane ai. To a nan ne na ga 'yan uwanmu nan ƙalilan ne masu imani.
Masu tsoron Allah ko?
Masu tsoron Allah. Ka gani, waɗannan su ne da kuma wani pharmacie Jos, matan ɗin muka bi, muka tsaya ni da Alhaji Labaran nan, ta cire jaka 70 ta ba mu. To da kuɗin ne muka zo fursunan nan aka yashe shaddan da abin yake fita ƙofar masallaci. Ka gane ai. To kaga tun daga wannan lokacin shine duk abin da za mu, ba zan ce zan je in tambayi kuma wani ɗan uwa haka haka ba. Ka gane ai. To kaga abin ne ban sha'awa, muna ta yi har girma ya zo, har charge ya zo, ya muka bar wannan, waɗansu kuma suka ɗauka. Kaga har yau har an gina ma masallaci sosai a gidan fursuna.
Ko?
Da kwano ne.
To madalla, Professor. Masu kallo sauran mu, da fatan cewa kuna da wannan shiri da ke zuwa muku daga gidan talabijin na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Kuna jin dai a tattauna da muke yi da mai martaba Professor Uba Abdulrazak. Da fatan cewa matasa za ku yi koyi da irin waɗannan halaye, domin makaranta ce. Duk wanda ke gani zai tsinci wani abu a ciki domin gyara rayuwarsa saboda gobe. Mai martaba, akwai abubuwa da ka sake shiga wanda kake nan shugaban ƙungiyar Antraza. Wannan abin ba a Duwala ba ne, duk ƙasar Kamaru. Sannan cikin wannan har gwamnatin ƙasar Kamaru ta yarda da ku, musamman a ɓangaren lafiya, an ba ku wajen zama a majalisar dokoki na ƙasar Kamaru, wanda ke mun ganka da shugaban majalisar dokokin da kuma ministan lafiya da dai sauransu. Ya aka yi har kuka yi gwagwarmaya, kuka yi ƙoƙari, kuka cimma burinku wajen jerawa da gwamnati domin tabbatar da wannan ƙungiya ta Atraza a ƙasar Kamaru?
Shi ne Hausawa suka ce, a yi a jima she mai gaskiya. Kai ma tun da ka tashi ka same ni dai dafa'an a maganin gargajiya, a bincike, a komai, duk waɗanda suka san ni a nan, an san Gidan iyayenmu a nan Duwala, don mun taso ko ta ina muna da iyaye. Mun nan da na ce maka kakanninmu ne suka kawo Islama daga ƙasan Bahu ma suka zo ƙasan har nan Duwala.
mu dawo To
ko duk ba wani babban gida a nan Duwala da ba za ka Zuri'anmu ɗaya ba.
ga ba kwa ciki ko?
To shine a nan Duwala duk wanda ya san gidan Liman Banwai, to kaga iyaye An san mu.
ya san ka kenan.
To an san kuma Liman Banwai magani yake, kuma limami ne, kuma malami ne. To kaga duk ba mu bar wannan gadon da iyaye suka yi ba. To kaga shine tun daga lokacin, tun gida har muka zo nan, muka yi, muka bar sukul nan. Kai, zan ce maka ni ne farkon secrétaire da aka ɗauka a nan filin gidan jirgin sama a Météorologie nationale, Météorologie régionale a nan Hôtel de Armée de l'Air. Ni ne farko. To, ba jima ba, hargitsi ya ɓarke. Kana ji ai. Don lokacin ɗin na zo kuma ni matashi ne, kuma na fito daga ƙauye, idona bai ja yadda ake faɗan nan.
Idonka bai buɗe ba, kai wayo ba ko?
Bai buɗe ba, ka gane.
Kana ɗan ƙauyenci a lokacin.
Sai aka ban babban mulki a wannan waje.
Babban kujera ko?
Babban kujera. To, ka gani, to shi ne.
Mai martaba, maganar da nake yi, Atraza, wannan ƙungiya taka ta Atraza, wanda har yanzu kai ne shugabanta a ƙasar Kamaru, ya aka yi gwamnati ta yarda da ku, tun da a da can an sa muku baƙin fenti kan maganar sai da maganin baƙaƙen fata ko maganin gargajiya, sai dai a sayi magani a chemist ko a pharmacy.
Haka ne.
Me yasa, ya aka yi kuka har kuka dawo gwamnati ta yarda da ku?
Gaskiya Malam Awal, ka san maganin mu na gargajiya, dama mun samu abokanin hamayya daban-daban. Kai ma ka sani, akwai Kiristoci da suka buɗe TV su ce, "Kai, kada ku je ku sai maganin baƙar fata, kada ku je ku sai kaza." Kai, har 'yan uwanmu sababbin malamai suka fito, "Kada ku je gidan boka, kada ku riƙa," duk ba irin wannan, kana ji ai, da bai mana ba, har dai da ba mu dage a cikin irin abubuwan da muke ba, da mun watsar da abin. Kana ji ai, ba irin ma fatawan da waɗansu ba su yi mana ba, suka ce, "Kai, gidan boka kuke zuwa."
Kuma ku ba bokaye ba ne ko?
Yauwa, yanzu ana tafiya, ana tafiya. Yanzu muna nan dai, minista ma suka ga gwamnati aka hana mu ma aiki a gidan talabijin. Da babban ɗan jarida ne. Da akwai gidan talabijin, idan ka shiga kai maganin gargajiya, au a rufe ka kai ɗan jarida, au a rufe gidan talabijin. Duk dai muka tsaya muna aikin fi sabilillah. To mutanen da suke samun waraka ne suke tafiya su yi su ce, "Kai, mun ɗauki magani, mun warke, mun yi kaza." Sai yanzu waɗanda suke zagin mu ba nan dare-dare kuma sai su zo. Haka, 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 haka har ran da corona ya billo, sai ciwon corona nan. Sai Paul Biya a rana ta yau nan, 29 ga watan Mai 2020, ya tsaya ya ce, "To, yau nan muna cikin matsaloli, muna da maƙiyai, da maƙiyinmu ɗaya corona. To, ku masu cewa kuna warkar da cututtuka, to ku yaƙi mana corona nan." Bai sati ɗaya ba, sai a reshen ƙungiya na Antrasa na kira wani babban conférence da ake kira da Hausa conférence.
Taron ƙara wa juna sani.
Yawwa, muka kira 'yan jaridu, conférence de presse. Muka kira duk jaridu har da su France 24, kowa da kowa. To, aka zo aka yi taron ɗan babban hotel, muka nuna magunguna, muka ce gashi. Ka sa duk taron da za a yi, 'yan sandan ciki na zuwa. Duk abin da za mu yi a Kamarun nan, 'yan leƙen asiri na zuwa. Aka karɓi magunguna muka raba, aka je aka jarraba, waɗansu suka ba ma 'yan uwansu. Nan da nan aka warke. Kana ji ai, sai aka soma cewa, "Eh, maganin gargajiyan nan yana aiki." Yanzu shi babban fasto a nan, Kleda, shugaban Krista Catholic, shi ma ya fitar da maganin gargajiya. Don shi kasance su masu zagin mu dan nan, sai suka ga ga babban su shi ma Yana ciki.
yana ciki.
Kana ji ai, to a nan ne Paul Biya, shi a majalisar Assemblée nationale, Ya ƙirƙiro Yawwa, ya ƙirƙiro da ɓangare na maganin gargajiya.
Majalisar dokoki.
To a ɓangaren ɗin ni ne secrétaire technique.
Kai ne magatakarda.
Technique mai ba masu député, masu 'yan majalisa shawara akan maganin gargajiya. Shi ka ga ya sa ka gan ni a assemblée, na yi magana a gaban majalisa na nuna muhimmancin maganin gargajiya. Allah ya yarda kuma shugaban ƙasa Paul Biya, Allah ya daɗa ƙara mishi tsawon rai, don maganin gargajiyan yake sha. Shi muke ta bashi. Ka gan da ya ji haka, ya ce yanzu 23 ga watan, ga shekaran da ya wuce nan. Yawwa, shi yanzu ya yarda da maganin gargajiya a kundin tsarin Yawwa.
ƙasa. A hukumance.
Yanzu muna nan matsayin mu ɗaya da likitocin da suka je Turai suka yi karatu da kuma duka-duka. Nan gaba za ka ga a manyan doktocin gwamnati, a manyan asibitin gwamnati za a samu ɓangare na gargajiya, ɓangare kuma na Turawa.
a manyan asibiti,
To ka ga
Wato yanzu kuna jiyar, kuna haɗa kafaɗa da su kenan?
Yawwa, muna haɗa kafaɗa da su.
Wajen gudanar da ayyukan
ku. Kuma abu ya fi su ƙarfi suna zuwa su gan mu. Kuma a kundin ni na yi ƙoƙari har mun sa su rubutun sha, su ruƙiya. Don yanzu duk malaman da suke waɗannan abubuwa na dan da aka ce shirka ne kaza, mun saka a kundi. Duk mai saninsa ya zo, da akwai ministan kula da ilimin kimiyya da fasaha. Ka zo ka ba da iliminka, za a je a gani kuma a cikin kimiyya yaya. Ka kaman jirgin saman nan, kimiyya ne ai. Da mutane tsuntsu ne suke gani, su aiki tsuntsu su yi kaza, kaman da ake 'yanta kare ya je farauta. To kaga a ciki ne aka ga hikiman da za a iya yi har tsuntsu, har a ƙera abu kaman avion.
Wato da jarabawa dai Bature ya yi jirgin sama ko?
Yawwa, to shi ne mu ma a cikin ayyukanmu nan duk waɗanda da suke da waɗansu laƙanin da aka ce shirka ne, kaza, abin maita ne, iskokin a kawo, za mu tace a jarraba a ministan kula da ilimin kimiyya da fasaha. Sha saka shi a cikin kimiyya yadda kowa zai
amfani da shi. Yadda za a yi amfani da shi kuma a haɓaka
wannan ɓangaren ko? Yadda ba za mu zama a mallakan Turawa ba.
To, madalla, Professor, yanzu kuma ba mu sake tsallaka wani ɓangare.
Na'am.
Tunda na ce dama akwai gunduna daban-daban. Kwanakin baya an naɗa ka shugaban maganin gargajiya ko maganin Hausa a ƙasar Najeriya.
Na'am.
Ka tsallake Kamaru. Kuma an baka wannan sarautar ne akan cewar kai za ka kula da ɓangaren Gabon, Kamaru, Chadi da Afirka ta Tsakiya. Kaga likafa ta ci gaba kenan.
Gaskiya.
Mai martaba, ya aka yi aka naɗo ka
daga can? Gaskiya, Malam Awal, kai babban ɗan jarida ne. Kai ma ka san gwagwarmayan da muka yi ta yi, kai ma hannunka na ciki da duka. Gashi yau kuma muna Bakandamiya. Kaga ba yau ake gwagwarmayan ba, kuma duniya na gani. To kaga duk waɗannan da kuma yanda muke lacca, to kaga shi ne gaskiya Sarkin Daura, shi man da ya ga gashi a Kamaru maganin gargajiya na tafiya. Sarkin Daura Dr. Umar Faruk ya ga gashi da harshen Hausa muke magana, da kuma takwarana Abdulrazak Ture, da shi ma yake gwagwarmaya. Kaga shi ne Sarkin Daura ya neme shi ya ce, "Eh, abin da kuke nan da harshen Hausa, to ga kujera da dama can yau shekara 400 da babu ma sarkin maganin Hausa." Ka san ai ta sa mutane a wannan kujerun, mutanen ba su a ƙarko, sai a mutu. A sa wannan ba zai jima ba ya mutu. Har shekaru yau, shekaru 400 kenan.
Ana tsoron kar a sa wani.
Yawwa, to shi ne muke gode ma Dr. Abdulrazak Ture da aka ba shi wannan, ya ce to zai zauna. Ya zauna kuma dafa'an bai mutu ba. Shi ne ya ce to, a Kamaru shi ma akwai wani ƙusa da yake ƙoƙartawa, yake rawan gani. Shi ne ya gaya ma Sarkin Daura, ya ce akwai Professor Uba Razak. Ka gane ai, shi ne da umarnin Sarkin Daura mai martaba Umar Faruk, shi ne kuma ya naɗa shugabanmu Abdulrazak Ture. To ka gani, shi Abdulrazak Ture kuma a ƙasansa muke.
Shi ya haɗa ka ko?
Eh, duka mu kuma hakiman sarkin Daura ne.
Menene alaƙanka da Turi?
Halaƙan mu magani ne ai, mu aikin mu ɗaya, aikin mu ɗaya. Ina ijama, ina maganin gargajiya, ina gwagwarmayan da muke yin nan. Ka gane, ina faɗi tashi, ina warkar da mutane fi sabilillahi kamar yadda muke nan. Ka san ba kuɗi muke nema ba. Mu dai mu ba mu mutane lafiya. Lafiyan nan kuma ba sai an ba da magani ba, kai ma ka kan zo nan. Waɗansu ma yunwa ne. Za ka ga mutum ya zo bai ci abinci ba, dole mu ba shi.
Yunwa ya kada shi.
Yawwa, yunwa ma na kawo cuta ai. Ba wai sai wani annoba buge ka ba. Fatara ma na kawo cuta. To ka ga duk wannan idan muna da shi muna bayarwa. Idan maganin ne ka zo za a bayar, idan abincin ne ka zo za a bayar, to shi ne.
Mai martaba, bayan ka zama sarkin maganin Hausa na ƙasashe daban-daban, kuma naɗi daga ƙasar Najeriya, musamman ta ɓangaren fadar Daura, ka sake samun wata kujera kuma na mai anguwa na wannan Kadiri a nan ƙasar Kamaru, musamman a birnin Duwala, wanda Sarauniya Ashimel ta naɗa ka a matsayinta na basarakiya, sarauniya na matan ƙasar Kamaru, kuma ita ce ta wakilin gwamnati a wannan anguwa.
Na'am.
Ya aka yi kuma aka samu wannan matsayi?
Na gode maka Malam Muhammadu Awal. Ka san dai Sarauniya Ashimel mace ne a cikin mata da ta yi rawan gani, da take nan ita kaɗai ne. To ita Ashimel sarauniya, bayan ta ga yadda aka ɗaukake ni a Kano, ka san aka ce mutum ba zama annabi a garinsa. To ka ga a Najeriya nan, a nan Université Khalifa Isyaku Rabiu aka yi mana wannan naɗi. Tunda ta gani gashi har an ɗora ni a doki, ga mota, ga tutan Kamaru. Ka gani ta nuna min farin ciki, nan take ta kira. Ta ce, "Babana, kai na farin ciki, amma zai maka alkawari daga ka zo zan baka ɓangaren anguwana." Sai na ga gashi na sa babban rawani zo kuma in zama ƙaramin mai anguwa a nan Duwala. Sai muƙarrabai na, na ce musu, "Kun gani gashi kuma a gida, gashi a shawaran da aka yi." Wani suka ce, "Kai, ƙaramin abu ne, gashi an baka Afirka, gashi ga Kamaru, ga Gabon, ga abin nan." To sai wani Modibo Sado ya ce, "A'a, Allah ya ce ka gode masa yana ƙara maka. Wanda za ta baka in taima wani matakali ne." Yawwa, ka gane ai. To a nan ne muka amince. Na zo nan ta ce min, "Baba, na ga abin da kai gashi gashi."
To ga bukukuwa kuma an yi da sauransu.
Kuma na yadda, ka gani, shine ka ga ran nan aka yi bikin ɗin a cikin lumana, a cikin kyau, kuma ya faɗo kuma kamar da muke faɗa, fura ne faɗa a nono. Ka ga dama can.
Sai kawai a dama.
Dama can a anguwan nan ina taimaka mutane. Ka ga yanzu na samu sararin da zan taimaka ma gajiyayyu ba tare da na tambayi izinin mutum ba. Na samu sararin da zan taimaka ma marayu, in kira su a fadanmu, in yi aiki, mu tsaftace anguwa. Dama can abin da muke nema ne. To ka gani, alhamdulillah.
Madalla, mai martaba. Daga ƙarshe.
Na'am, da ƙarshe dai.
Akwai abubuwa matasa waɗanda suke kallon mu.
Yawwa.
Me shawara za ka ba su?
Na'am, domin, na gode Na gode.
su ma su cimma buri. Ko su taka matakin da kuka taka.
Na'am, na gode maka Malam Awal. Matasanmu, abin da zan gaya musu, farko matasanmu yau shekara zai yi kaman 30 da matasanmu suka shiga jeji, suka kauce ma hanya. To shine abin da zan kira matasanmu a dawo hanya. Yawan shan ƙwaya, za ka gani matasanmu ne. Yawan bara, matasanmu ne. Bara ba wai sai ka tsaya a hanya. A baran nan ka ga babban mutum ko wani minista a je ana durƙusa masa, ana roƙonsa, a je da tawaga, a je duk bara ne. Kana ji ai ma.
Bara ne mai labule.
Mai labule. Zuciya ya mutu. Ka gane ai, shine muke so matasa Daga yanzu a tashi, yanda ake faɗa da Faransa, esprit d'imagination et de créativité, cewa mutum ya tashi kamar yanzu gashi nan ka aiki a gidan jarida daban-daban, BBC an ji ka, Hausa Bakwai an ji ka, Afrique Media an ji ka, yanzu Na BBS an ji ka.
BBS.
To yanzu da a ce kai irin matasa masu kwaɗayin nan ne, kai ma ba mata, kai dottijo ne, da akwai dottaɓen ma masu kwaɗayi. Da ce kai mai kwaɗayi ne, ai da ba za ka buɗe babban gidan talabijin mai suna Bakandamiya ba. Da za ka soma bin mutane kamar mu Profesa ya bayi cefane a gida ba, cire ɗan jaka biyu. Amma ka ga yanzu matasa su tashi su yi kamar da kai, ko a réseaux sociaux nan ku yi talla, ko da yaji ne a niƙa shi, a sarrafa, a saka a abin nan a cikin telefon ma za a sayar, za ku saka statut ku, za ku yi kaza. Amma yanzu matasa, ka ga matashi ya tashi, idan ba wa'azin da zai zagi 'yan uwansa ba, kuma zagin nan kuma ina kama mutum mauvaise vibration. To a tashi, ko noma ne a yi. Kaga ga matasan Garfawa, za ka ga ɗan ɗa mai shekara 20 ina da gida, ina da mace, ina da, amma namu yawanci a gidan gado ake. Don a fita irin waɗannan ra'ayi, a dage a nemi abu, kada a ji kunya ce a ni ɗan wane ne, ba zan yi kaza ba. Mu ma haka muka yi, Malam Awal, a aikin maganin nan, me ba gaya mana ba, me ba mu ji ba. Kai, har wani sai ma ka je wani masallacin, mutum ma kyaman haɗuwa da kai ke. To yanzu yanda gaskiya bayyanu, da yawa ma kiran mu suke. Kana ji ai, da ba san ma zan iya Fatiha ba, amma da wata a wani tasha suka ga muna wa'azi suka ce ashe, ashe, ka gane ai, Malam Awal. To don Allah matasa ku san esprit d'imagination.
A yi ilimi, a yi karatu, a yi ilimi, a
Ko ba yi karatun ba ma, Awal, Allah ya ba ma ɗan adam fahimta da basira. Kana ji ai, ba sai ka yi dogon karatu, ka zauna kamar da ka zauna nan. Ai ba ka koyi aikin television ba, ai ba wai ka je ka yi babban ka yi ne a ciki dai, ka bi, ka bi, ka ga ka bar wannan hanyar, ba ka da wani hanya. Dole ka ƙirƙiro naka, gashi ka ƙirƙiro, ka ƙirƙiro, a ciki kake amfani. To haka ake so. Idan kai tela ne, kada ka ce a telan da za ka yi na cefane ne don ka ci abinci yau gobe ka ci. A'a, ka tuna me za ka yi har gobe baka nan a ce kai, telan nan ga markinsa, ga sunansa, har daga Bama a riƙa amfani da irin abin da kake.
Mai martaba.
Shi ne.
Da su waye za su gaje ka? Wa ka tabbatar akan wannan aiki?
A'a, mutane ma da yawa sun soma gado na, don na nuna ma da yawa aiki na, ba ma ɓoye komai. A Hausa Bakwai ma muna ba da fa'ida fi sabilillah. A nan ma Bakandamiya muna ba da fa'ida fi sabilillah. Ko ba haka ba? Akwai masu amfani. Na gode ma wani da ya taso daga Abuja ya zo har Kano gani na, ya kawo min babban littafi ma na maganin Hausa, na nuna maka littafi. Ya kawo min kuma takardan da yake ta rubuta duk abin da muke faɗa. Kaga ya ce shi ma yanda nake nan haka yake. To a nan da akwai ɗaliban da na nuna musu aiki. To a cikin zuri'a na akwai 'yan uwana da suke nan da ni dare da rana. To ko yau nan Allah ya ɗauki raina, na san ina da magada da yawa waɗanda suke bin ƙafana, waɗanda kuma suke aiki. Kuma ina gode ma Allah, mun tsaya mun yi gwagwarmaya har maganin gargajiya shiga kundin tsarin ƙasan Kamaru. Yawwa.
To madalla. Mai martaba, godiya muke.
Na'am, ni ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Sannan wannan gidan talabijin, wani shawara za ka bata?
Wannan
Marainiya ce ko kuma in ce jinjirar tasha ce?
Wannan jinjiran tasha ne, kamar jinjirin wata ne. Ka san wata a kodayaushe girma yake. To fatan da muke dai, Allah ya sa ya ci gaba, kuma Allah ya ba da lafiya da kuma yawan rai. Shine, insha Allah.
Madalla, masu kallon sauraron mu, kun ji tattauna da muka yi da Professor ko kuma mai martaba Uba Abdulrazak, wanda yake ɗaya daga cikin manya ko masu faɗa a ji a Cikin al'umman Hausawa na ƙasar Kamaru, wanda yanzu ya gangara har zuwa waɗansu ƙasashe daban-daban. Kun san wanda aka ce idan ana samun irin waɗannan, to akwai ci gaba musamman a rayuwa. Muna fata kuma shawarwarin da ya bayar za a ɗauka a yi amfani da su. Wannan gidan talabijin mai albarka, Bakandomiya TV, hasken al'umma, tana miƙa godiya ta musamman ga shi mai martaba Professor Uba Abdulrazak, kuma waɗanda suka biyo mu domin a taya mu aiki ya zo gare ku, su ma muna musu fatan alkhairi. Muna fata za a ci gaba da kallon wannan tasha a ɓangarori daban-daban, musamman Facebook, YouTube da kuma Instagram, sannan da waɗansu ɓangarorinmu daban-daban wanda ake kallon mu ko ba a ƙasar Kamaru ba, a duk duniya baki ɗaya. Da wannan ne ni Muhammad Awal Garba da na jagoranci shirin nake ce da ku mu zama lafiya, sai kuma wani lokaci idan mai kowa mai komai ya ba mu aron rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.